Ira. Kuma ina farin ciki da wannan.
Masu kallon mu, yanzu muna tare da mai jego wanda ita ne ake sunan ɗanta a wannan rana, kuma za mu so mu ji irin farin cikin da take a wannan rana. Mai jego, za mu so mu ji sunanki daga baki.
Sunana La'ira, kuma ina farin ciki da wannan kyauta da Allah ya bani. Ina jin na gode mishi. Kuma ina fata alkhairi, kowa ya koma gidan shi lafiya.
Mai jego, wannan haihuwanki na nawa kenan?
Uku kenan.
To masu kallon mu, yanzu muna da mai jego wanda ita ne ake sunan ɗanta a rana, za mu so mu ji daga bakinta irin farin cikin da take yi.
Sunana La'ira, kuma sannan ina farin ciki da wannan kyauta da Allah ya bani. Na gode mishi, wanda ma bai samu ba Allah ya bashi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To shi wannan haihuwanki na farko ko kuwa na nawa?
Wannan shine na uku.
Menene nan yaro? Saboda su ma duka na samu zuwa suna ba su ji kuma su ji me aka dawa yaro.
Sunan yaro Umar Faruk.
Wani sako kike da shi ga ƙawayenki da wanda suka taya ki murna a wannan rana?
Sako na gode da ya zo a ikon komawa gida. Kuma ka zo lafiya, Allah mai.
Mu je angon karni a mai gidanta kenan domin shi ma mu ji irin nasa farin ciki. Ku biyo mu. Dama wai idan za a yi buki ana yin anko ne? Ai suna. Yoni na ga wata nan wanda ita ma mun haɗu da ita a cikin gidan suna, da alama ita ma tana wurin taya murna don ga anko nan mun ga ta saka. Malama, za mu so mu ji sunanki daga bakinki.
Salamu alaikum, suna na Fatima Lawan. Ina farin ciki da Allah ya kawo ni wannan suna na ɗana Umar. Allah ya raya, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya sa mahaddacin Alƙur'ani ne.
To, Malama Fatima, na ji kin ce ɗanki Umar, ke kanwa mai jego ne ko kuwa ke kanwa baban yaro ne?
Ni ƙanwa baban yaro ne.
Kuma gashi na ga kin yi anko, na ga kusan kowa a nan gidan ya sa irin wannan kayan. Shin dama a suna ana yin anko?
Ana yin anko mana in Allah ya baka iko.
Ko duk cikin nuna farin ciki ne?
Duk cikin nuna farin ciki ne.
Mun gode sosai, Malama Fatima.
Sadiya. Uwar gidanta ce. Allah ya kawo mu lokaci, Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba, Allah ya sa cikon musulmi ne.
Ya farin cikin ki a wannan rana? Gashi mun zo mun ga kuna ta shashewa.
Bai misaltuwa, wallahi bai misaltuwa.
To wani sako ki?
Allah ya raya shi, Allah ya sa raya, Allah ya suna na Halimatu Sadiya. Allah ya raya, Allah ya sa cikon musulmi ne, Allah ya sa makarancin Alkur'ani ne. Wanda suka zo Allah kai su gida lafiya.
Me matsayin ki a wurin yaro?
Yaro na ne. Ni ce uwar gida. To, na gode nima. To.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna tabbatar da godiyar mu gurin Ubangiji. Ba abin da za mu ce da Allah ya fitar da mutum a jikin mutum. Ba wani abu da zaka ce sai godiya. Kuma kuma da kuka zo, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina gaida mai gidan Liberty, a gaishe min da shi. Allah ya muku albarka dukanku. Duk wanda ya zo taron nan, Allah ya mai da shi gida lafiya. Duk wanda suka haihu kuma, Allah ya mazuri'ar su albarka. Allah ya shirya mana da zuri'a. Wanda suka kuskure, Allah ya gyara mana su. Allah ya shirya mana, Allah ya yi albarka. Mun gode ƙwarai wallahi. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Mun gode.
Bismillah, assalamu alaikum. To, sunana Aminu, Aminu Lawan.
Kai ne menene matsayinka a wurin yaro?
Ni ne baban yaro.
Na'am, alhamdulillah. To wani irin farin ciki zaka nuna ko kake tare da shi a yau da Allah ya baka ɗa namiji, kuma me sunan yaro?
Sunan yaro Umar. Muna farin ciki da wannan rana na ranar Laraba, ranar sa'a. Allah ya sa makarancin Alkur'ani.
Amin. Me za ka ce ma wayanda suke kallo da kuma wayanda suka zo wannan wuri domin su taya ka farin ciki na wannan rana na haihuwan Umar?
Da wanda suka zo na nesa da na kusa, da 'yan Civilian JTF da 'yan agaji da masu kallo da direbobi. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara arziki, kuma kowa Allah kai gidan shi lafiya.
Wannan shiri na Ina Muka Leƙa ƙarƙashin Liberty TV, me za ka ce ma wannan shiri?
Wannan gidan TV ba abin da zan ce mai, zan ce Allah saka da alheri kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Amin, amin. Mun gode.
Yawwa.
Ne sunan malamin?
Sunana Muhammad. Muhammad sunana.
Menene dangantakan ko matsayinka a wurin yaro?
Gaskiya ni dai yaro baban shi abokina ne sosai sosai. To kuma yau ina miƙa farin ciki na da Allah ya ba shi haihuwa na ƙaruwa. Sai na zo in taya shi farin ciki. Sai na zo in taya shi farin ciki. To ina farin ciki da yaron da muka samu.
Ga wayanda suka zo wannan wuri domin taya farin ciki, 'yan uwa da abokan arziki da kuma abokanku gabaki ɗaya, me za ka ce musu?
Eh, ina farin ciki da zuwan da suka yi da kuma kowa Allah kai shi gida lafiya. Ƙwarai sun nuna farin cikinsu su ma, to mun gode, Allah saka da alheri.
Liberty TV ƙarƙashin wannan shiri na Kalangu a Ina Muka Leƙa da suka halarci wannan taro wanda kowa ya nishaɗantu kuma ana ta farin ciki, me za ka ce dangane da wannan?
Eh, gaskiya ina farin ciki da haka. Allah saka musu da alheri, Allah ya ɗaukaka su. Liberty TV da ma'aikatansu da kowa nasu, Allah ƙara buɗa musu. Ina godiya tare da kowa da kowa da ma'aikatansu da kowa. Ina miƙa gaisuwa tare da su. To Allah.
So mu ji sunan, okay, to za mu so mu ji sunan.
Sunana Aminu Sani, Kwamandan Civilian JTF Kaduna State.
To menene matsayinka a wannan taro na haihuwa da aka yi samu karuwa Umaru?
A ni uba ne a cikin wannan abun nan ɗin, tunda mu aka yi haihuwa a wannan haihuwa.
A matsayinka na uba na wannan yaro da aka haifa Umar, wane irin farin ciki ne za ka nuna ma al'umma ko kake ciki na samun wannan ƙaruwa?
Ai muke ciki ma na Kaduna State, ba ni kaɗai ba. Muna ciki ne da duk wani ɗan Civilian JTF, duk kuma wani talaka da wani mai kuɗi dole ya alfahari da wannan haihuwa saboda an haifi ɗan Civilian JTF mai ba da tsaro in dai da rai da lafiya insha Allah.
A ƙarshe menene za ka ce ma al'umma gaba ɗaya tunda aka yi maganar Kaduna State ko kuma da waɗanda suka samu zuwa nan don su taya farin cikin haihuwar yaro kwansu da kwarkwatansu?
To muna kira dai da mata da maza da kowa da kowa na Kaduna State, da wannan ma ji labari ya taya mu murna, da wannan ma bai taya mu ba.
Muna musu fatan alkhairi, kuma muna godiya ga wannan gwamnati mai albarka da take wannan abun. Allah ya saka mata da alkhairi.